Mutanen da suke rayuwa a wannan yankin na Daɓai, Allah ne Ubangiji kaɗai ya san adadin, saboda in kuka san yawan unguwannin da suke cikin nan wannan titin na Daɓai da kuke gani ko, wallahi sai kun yi mamaki. To saboda haka dole mu jinjina mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, ya cika mana alkawari, ya dage tsayin daka, so yake ga ya gama wannan titin da ya yi alkawari na Daɓai. To Allah Ubangiji ya dafa mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka ida nufin ka mai girma gwamna. Mu mun tsaya tsayin daka, mun tallata ka, mun ce al'umma su zaɓe ka saboda kai mutum ne na gari mai yi. To kuma ga zahiri suna gani, ba mu ji kunya ba mai girma gwamnan jihar Kano. Sai dai wata tunatarwa da nake so na yi maka, akwai titinmu wanda yake nan bayan North West, wanda in ka miƙe wannan titin na Kabuga, idan ka miƙe, ka miƙe, ka miƙe, ka miƙe, ka miƙe wannan titin na North West mara kwaltan nan, mai girma gwamnan jihar Kano, muna nan muna rayuwa a nan yankin. Akwai al'umma da yawa wanda duk anan muke rayuwa, kuma akwai wahala da muke sha idan damuna ta zo. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna yi maka tuni, mun san za ka yi mana wannan titin, a taimaka mana a yi mana wannan titin dan girman Allah, a fara mana aikin sa yanzu. Mai girma gwamnan jihar Kano, mun zaɓe ka ne saboda ka ida mana wa'annan ayyuka na alkhairi da ka ce za ka yi mana. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna yi maka tuni, dan girman Allah a zo a duba mutanen wannan yankin, a yi mana wannan titin. Ga makarantar nan ta Northwest, mutane da yawa muna.